Rahama Sadau, da zarar an ambaci wannan suna, babu abin da zai faɗo ran mutane sai cece kuce saboda ƙurar da mai sunan ta tayar a shekarar 2016 lokacin da aka nuna ta a wani bidiyon waƙa tana rungumar mawaƙin. Wannan batu dai ya jawo hankalin duniya, musamman saboda caccakar da aka riƙa yi wa jarumar ta fina-finan Kannywood, abin da ya kai ga korarta daga yin fina-finan na Hausa. Sai dai a zahiri Rahama Sadau, wacce ta soma taka rawa a fina-finan Kannywood a shekarar 2013, mace ce mai kamar maza, kamar yadda a duk lokacin da ake hira da ita take faɗa. Ta bayyana shauƙinta na son fita a manyan ɓangarorin fina-finan da ake yi a duniya irin su Hollywood, Bollywood, Kannywood da kuma Nollywood. Daga bisani dai Rahama Sadau ta samu gayyatar fitaccen mawaƙin turancin nan wato Akon, wanda a can ne kuma ta fito a wani fim ɗin Hollywood wanda shi Akon ɗin ya bayar da umarnin haɗawa. Da yake Rahama Sadau na cikin jarumar da suka fito a fim ɗin Rariya, an tambaye ta ko an janye korar da aka yi mata daga Kannywood, sai dai ta ce dama can ba a kore ta ba. Ta ce ita tun da ta karɓi gayyatan mawaƙi Akon, babu wani takarda da aka gabatar mata da shi a matsayin wanda ke tabbatar mata da cewa an kore ta a masana'antar ta Kannywood. Kuma ta ce rashin ganinta a fina-finan Hausa da ake yi ya danganci rashin zamanta a Najeriya ne. Ta ce amma yanzu za ta koma yin fina-finan na Hausa gadan-gadan, musamman ganin irin nasarar da fim ɗinta na Rariya ya yi. Za ta ci gaba da ɗaukar nauyin fim baya ga fitowa a ciki da za ta ci gaba da yi. Ita dai Rahama Sadau, wacce ke jin yaren Hindu kamar Amitabh Bachchan, ta shaida ma manema labarai cewa ta soma sha'awar fitowa a fina-finai ne saboda ƙaunar da take yi wa fitacciyar jarumar Bollywood Priyanka Chopra. Rahama Sadau ta ce takan yi wa Priyanka Chopra magana a shafukan sada zumunta akai-akai domin bayyana mata irin ƙaunar da take yi mata. Yanzu dai jarumar ta ce ta samu hanyar ganawa da tauraruwar da take ƙauna, kuma ta ɗaure jakarta tana jiran ranar da za ta ce mata ta hawo jirgi su haɗu da ita a ko'ina ne kuwa a duniya. Wannan shine ɗaya daga cikin manyan burikanta. Fitaccen jarumin fina-finan Hausa Ali Nuhu ya bayyana dalilin da ya sa ba za a fara sayar da fayafayen sabon fim ɗin Mansur a kasuwa ba. Ɗan wasan ya ce za a ci gaba da nuna fim ɗin a sinima ne har sai mai fim ɗin ya samu yadda yake so, domin gudun masu satan fasaha su farma fim ɗin. Fim ɗin Mansur, wanda jarumin ya shirya kuma ya ba da umarni, na kunshe ne da labarin wani matashi ɗan gaba da Fatiha. Mahaifiyar Mansur ta yi ƙoƙarin ɓoye masa wani sirri game da asalinsa, sai dai soyayya ta sanya shi neman sanin gaskiyar al'amari. Iyayen wata yarinyar da soyayya ta haɗa su a sakandare ne suka yi masa gorin asali, inda hakan ya tilasta masa katse karatu ya bazama duniya don gano mahaifinsa. An ƙaddamar da fim ɗin Mansur ranar Alhamis, inda aka fara nuna shi a wani gawurtaccen biki cikin wata sinima da ke birnin Kano. Kuma an shafe fiye da shekaru 10 da fara tunanin yadda za a tsara fim ɗin, wanda aka shafe fiye da shekaru 2 ana tsarawa. Daraktan fim ɗin Ali Nuhu ya ce jigon Mansur shine juriya da tawakkali don samun waraka ga wani halin alhini da ɗan adam ka iya fuskanta a rayuwarsa.